Salamu alaikum, Mr. Fuad, an wuni lafiya, ya aiki a jama'a kuma?
Alhamdulillah.
Sunana Muhammad Awal, masoyin Sheikh Abdul Jabbar, masoyin manzon Allah, masoyin Sheikh Fuad.
Allah
Ina kiran ku daga nan Bahrain.
Masha Allah, welcome to Kibla FM. Duniya na sauraron ka.
Masha Allah. To ni dai abu ne nake so dan ce gudunmuwa ne, zan ce shawara zan ba ma 'yan uwana mutanen Arewa da Najeriya baki ɗaya. Na farko, dangane da wannan zaɓen da ke tahowa da abin da ke kalubalen da ke cikin shi na wani sabon salo da aka fito da shi, dan zan ce na yaudara ne ga kwakwalen musamman mutanen Arewa. Na cewa wani salo shi Muslim Muslim. A maganan gaskiya, Mr. Fuad, a wannan abun ni nawa fahimtar cewa wannan Muslim Muslim wannan rigima ne wanda aka kullo shi, wata sharri wanda ake so a beating sense musamman mutanen Arewa, wanda yana da alaka da yasa tun farko aka hana mutanen Arewa ilimi na zamani, ya takaita musamman a wasu wurare, su kuma Arewa aka hana su, saboda mutanen Arewa ne ake iya dunkulewa a ƙwallo da su duk inda aka ga dama. Kuma duk wani abin da ya ja musu, in ka lura zaka ga duk shugabannin da ke cikin gwamnati, zaka ga mafi a kashi 100, kashi 80 ko 95, zaka ga duk mutanen Arewa suke riƙe da wa'annan mukamin iko. To menene zai iya canza wannan abin? Ba shugabannin ba ne matsala kadai. Ni a nawa ganin, tunda ai an yi APC, an yi PDP, an yi ACC, an yi wancan, ni a nawa fahimtar da mahangan cewa babu mafita a siyasa, saboda duka suna abin da Bahaushe ke cewa dodo ɗaya ake mabauta. Ba Buhari ba, ba Tinubu ba, ba Kwankwaso ba, ba Atiku ba. Tunda an gwada duka wannan jam'iyyun babu mafita a ciki, me zai hana a koma ma littafin Allah? Ni a nawa iya fahimtar babu mafita a demokradiyya da ake irin wacce ake a Najeriya. Kawai shine saboda ba demokradiyyan ake ba, kawai wasu mutane ne daga wasu ƙasa suke controlling ƙasa, su kuma 'yan ƙasan sai su ma suna sawa da nasu son zuciyar suke yin abin da suka ga dama. Saboda Mr. Fuad, babu wani wuri da ake ikirarin demokradiyya a duniya, hatta America, inda za a ce a rana ɗaya za a iya wayan gari a kashe mutum sama da biyu, kusan bata tsaya ta mai da hankali a kai ba, sai Najeriya za a iya share ƙauye ɗaya tas, ba kai zaka ce ma ko tumaki ba a kashe ba. Kuma wai a wannan ƙasan akwai shugabanni na addinai, akwai shugabanni na demokradiyyan da ake magana. Ita kanta demokradiyyan a Hausance ma ba ta da ma'ana irin ta Najeriya. In an ce ana yi don mutane ne, to mutanen me suka amfana da shi tsawon shekara nawa tun da Najeriya ta samu yancin kai? Bala'i da musibu ne kawai ke fadawa cikin ƙasan, wanda duka muna da tarihin yadda ƙasan ta tsinci kanta lokacin zamanin Usman Dan Fodiyo. Me yasa mu da muke musulmai a ƙasan, kuma tunda musulunci ne kadai ya ba da daman wani addini ya rayu a ƙarƙashin shi kuma ya rayu cikin izza da iko ba tare da an musguna mai ba, me yasa ba za mu koma ma wancan tsarin namu na da ba wanda Ubangiji ya zaba mana? Me yasa muka zaɓi mu dinga mutuwa akan wani abu wanda wani ne doka ne wasu mutane suka zauna suka tsara, suka ce yau su sun yadda wannan shine doka, an jingina dokan Ubangiji da tsari na Ubangiji?
Bari maka tambaya.
Tsarin Allah ne.
Bari maka tambaya.
Na'am.
Yanzu Najeriya, ƙasar Najeriya, wato multi, ko mu ce ba ƙasar mutane.
Is a secular state.
Secular state. Ba ina kawo ka, ba musulmai kawai ba ne. Sannan kuma ba kabila ɗaya kawai ba ne. Yanzu ka ce a koma littafin Allah, wani littafi kake maganan shi?
Ina magana a koma ma littafin Allah ne, a koma ma Qur'ani.
To
A maganan constitution.
To ina kawo ka, ina kawo ka nan Kibla FM ka shigo nan. In an je da Alkur'ani, mutanen Christians, mutanen da yake ba musulmi, kana so a kawo system da zai zama musu dole sai sun yi aiki da Alkur'ani?
Ba, ai ba dole ba ne aiki da Qur'ani. Abin da nake so ka gane shine, a shi Qur'ani shi kaɗai ne littafin da ya yarda wani addini ya rayu a ƙasar shi.
A'a, amma ai kai da kanka ka san kaman akwai abubuwa cikin Qur'ani da Christians ba su yarda da shi ba, akwai wasu abubuwa cikin Bible kuma da musulmi ba su yarda da shi ba. Ya za ka suggest a doki littafin wani addini ɗaya a govern wani kasa kamar Nigeria, inda yake secular nation ne, multi wato religion, akwai su daban-daban, musulmai, Christian, Yahuda ma akwai su, akwai kuma mutanen traditionalist? Ya za ka suggest wani baka na how?
To yanzu Mr. Fuad, misali, shi Qur'ani misali, babu wani doka da yake a cikin Qur'ani Wanda ya karo da wani tsari wanda yake ya saba ma koyarwa misali na addinin Kiristanci?
Kai.
Duk yawancin ababen da zaka ga cewa
Dan wa.
Brother Fuad, Brother Fuad, bari da masa magana.
To bari ya karkare, bari ya sauke, ya sauke, sauke, muna ji.
Yawa, idan nake so, yawa, ai kafin wannan constitution din, a samu wannan constitution din, a baya ai an yi irin hukunci da Qur'anin. Akwai Kiristoci, tambayar da nake so in yi, a kasan ko babu? Akwai mutanen da ba su da addinai ma kuma sun rayu a wannan tsari din. Yanzu shi constitution ɗin nan gaba ɗaya ya saba ma wasu ka'idoji na dokan Kiristanci da kuma doka na Musulunci. A Kiristocin akwai wanda da daman su ai ba su fahimci ma menene Musuluncin ba, saboda musulman namu hakikanin Musuluncin ba a nuna musu shi a aikace ba. Son zuciya kawai muke aikatawa. Shi yasa ma Qur'anin gaba ɗaya ba a fahimce shi ba.
Muna ji.
Dan uwa, kar ka sauka, ina da tambaya. Kar ya saukan ya gama, ina tambaya.
Akwai ƙasashe, eh, insha Allah. Akwai ƙasashe wanda suke ƙasashe ne wanda da ba ƙasashen Musulunci ba ne, suka koma misali suna addini na Musulunci, kuma akwai addinai mabambanta misali a ƙasa. Akwai ƙasashe kuma na Musulunci wanda zaka ga Musulunci a da ba musulmai ba ne misali, ba Musulunci ke jagoranci ba, kuma ya dawo addinin Musulunci ke jagoranci, kuma akwai wanda ba musulmai ba kuma suna rayuwa lami lafiya a ƙasashen, babu wani wanda zai ce an tsangwame shi. Kamar yadda constitution din yake yanzu, doka ne wanda ya ce a dokan cewa aka yi an ba mu kowa ya daman addini yadda ya kamata, yadda ya fahimta. To amma kuma a zahiri ba haka ba ne. Wannan duk wani mutum ya sani, wani abu ne wanda yake wannan a bayyana a zahiri.
Brother Ibrahim, yi magana.
Ya gama? Ya gama?
Jijjiga shi.
Ina jin ka, ina jin ka, malam.
To, yawa, to dan uwa daga Bahrain yake magana ko? Tambaya na farko shine dan masa shi mazaunin Najeriya ne yake can ko kuma ainihin sa dan can ne?
Dan Najeriya ne ni. A Kaduna nake insha Allah.
To masha Allah. To tambaya na gaba shine, kana ganin kaman a Najeriya da kake maganan cewa za a yi aiki a Alƙur'ani, kana maganan Najeriya gaba ɗaya ne ko kuma a Arewa?
Eh to, Najeriya gaba ɗaya yana iya yiwa Najeriya gaba ɗayan in wanda suke kuɗin sun yi accepting wanda ba musulmi ba, in kuma sun yi accepting duka a Najeriya gaba ɗayan ko kuma arewan gaba ɗaya. Kamar yadda a yanzu halin da ake ciki, yan kuɗin suna kirarin araba, wasu ma sun damu da araba ɗin har da yan arewa.
Dan uwa, tambaya na maka kawai, ka bani amsa. Kai a tunaninka duka Najeriya ne za a yi using ko kuma a iya arewa?
Duka Najeriya ma. Na ɗauki duka Najeriya ɗin.
To shikenan. To yanzu kai a tunaninka kana ganin Christian da suke Najeriya da waɗanda ba su da addini da kuma musulmai, kana ganin in aka yi a percentage, musulmai za su ɗauki nawa, wanda kuma ba musulmai ba za su ɗauki percentage nawa?
Eh, wani abu ne wanda sai dai mutum ya ce zai iya kiyasawa misali, amma zan iya ce maka
To kiyasta kiyastawanka, kiyasta kiyastawanka.
Yawa, a kiyastawa na zan iya cewa a musamman zan iya cewa a ɓangare na musulmai din misali za su iya ɗaukan mafi yawan kaso.
Mafi yawa kamar nawa? 50, 60, 70, 80?
Misali, ai ɓangare uku ka kawo, ka ce da musulmai da wanda ba musulmai ba da kuma wanda ba su da addini ko?
Ka ɗauki wayanda ba su da addini da kuma Kirista ka haɗa su wuri ɗaya, ka ɗauki musulmai zalla ka sa su a ɓangare ɗaya.
A to ai ba zai yi a haɗa kuma wanda bai da addini da wanda yake Kirista ba. Abu uku ne, dole za ka raba shi gida uku ne. Ba zai yiwu ba.
To ba ni percentage na gida uku, ba ni na gida uku.
Yau percentage Zan iya ce maka musulmai za su iya ɗaukan 50% out of 100.
Ba na gida uku.
Ko in ce
Okay, sai Christian. Christian.
Christian kuma zan iya ce maka za su, yawa, Christian kuma za su iya ɗaukan 30%.
Ok, to sai wanda kuma ba su da addini su ɗauki 20%.
Za su iya ɗaukan 20%, ba zai kai 20% ba. Ba za su ɗauki 20% ba, saboda wancan sun ɗauki 55, za su ɗauki 15%.
To ɗan uwa, kai ka ce a Kaduna kake. Bari mu yi misali da Kadunanka inda kake. Eh, bari mu yi misali da Kadunanka, bari yi misali da Bauchi ba saboda maybe baka san Bauchi ba, da Kadunanka inda kake. Kaduna na san akwai Christian. Ok, tunda har Christian yana yin deputy gwamna a Kaduna. Shin yanzu kana ganin cewa a Kadunanka yanzu idan mutanen jiha, kamar misali yanzu gwamnan jihar Kaduna Ya zauna da 'yan majalisu suka yanke cewa za a yi amfani da Alƙur'ani a jihar Kaduna, kana ganin zai aiki?
A malam, wannan ai maganan wai gwamna ya zauna ba maganan aikin gwamna bane. Ka gane, ka lura da abin, ba maganan aikin 'yan siyasa bane. Ni ba ina ba 'yan siyasa shawara bane, mutanen ƙasar nake gaya ma. In aka ce za a koma maganan addini, malamai za a koma mawa. Gwamna bai san komai ba kamar yadda
To masha Allah, to masha Allah, masha Allah, dan uwa. Yawa kai maganan malamai.
Ya haƙuri, ya haƙuri, bari dan sauka, ya haƙuri, ya haƙuri. Kamar yadda in ka koma baya, ai za ka ga lokacin da ake wancan dokan da na ce maka da ake amfani da shi wanda ba constitution din ba, zamanin su Sardauna, ai abin da ya faru shine irin halin da ake ciki yanzu. A wancan lokacin inda an ci gaba da tsarin, an ki amsan na Bature, an ci gaba da tsarin da ake, su Sardaunan ai ba su za su yi jagoranci ba.
To shikenan malam.
Ne ko wanda yake aha.
Malam, bari mu je a Kaduna. Yanzu kana maganan malamai. Shin kai kanka ne ka san a Kaduna akwai ɓangarori, wato manya-manya, mu ɗauke su ɓangarori uku. Akwai ɓangaren Tijjaniya, akwai ɓangaren Izala, akwai ɓangaren Sufaye, akwai kuma akwai Shi'a. Shin wayannan ɓangarori guda hudun, kana ganin cewa idan da ya aiki da Alkur'ani, idan aka zauna aka ce misali za a aiki da Alkur'ani, duka wayannan ɓangarori ɗin kana ganin da su iya zama a tuta ɗaya su cire magana ɗaya a irin yanzu zaman da ake a Najeriya?
Eh, za su iya yi.
Za su iya yi.
Saboda farko abin da zai sa su iya yi din shine kamar yadda na gaya maka, shine me zai jarabawan za su yi, san zuciyan da ke tare da su malaman shine za a cire tukunna. Saboda matsalan Najeriya wanda suka yawa, matsalan Najeriya wanda suka haifar da matsalan take ci gaba da tafiya. Idan ka ce misali yanzu, misali mu ɗauko maganan ɓangaren arewa da inda matsaloli suka fi faruwa, musamman waɗanda suke da hannu dumu-dumu da gudunmuwa wurin lalacewan ƙasan, ni a nawa fahimtar mafi yawa akasari a kashi 100, kashi 75 ko 80 zan ce maka manyan arewa ne da malaman arewa, kuma sun samu goyon bayan malaman arewa ne.
To malam, yauwa, to tunda ka faɗi wannan magana ɗin, da ni abin da zaka ce shine duka wani musulmi yana so a aiki da Alkur'ani, amma abin da zaka faɗa shine ka ce adalci da kuma a cire son zuciya shine zai kawo. Amerika da sauran ƙasashen Turawan nan da Ƙur'ani suke aiki? Ba da Ƙur'ani suke aiki ba. China da Ƙur'ani suke aiki? Ba da Ƙur'ani suke aiki ba. Barin sauke, barin sauke, barin sauke dan uwa, barin sauke.
To ina jin ka.
Adalci da aka ce mu cire zalunci da kuma gurɓatattun malamai da kuma shugabanninmu marasa kishi. Ko da Alƙur'anin aka kawo a wannan level ɗin, in dai har wa'annan shugabannin da wannan abubuwan da suke yin ba za su canja ba, ɗan uwa, babu abin da zai canja a ƙasar nan. Tun daga ƙasashe da yawa ba da Ƙur'ani suke aiki ba, amma kuma suna adalci.
To ɗan dakata, ya haƙuri, afuwan. Kamar misali da ka ba da da sauran ƙasashe ɗin, kowane ƙasa sukan rayu da irin mutane irin bisa irin me ake ce ma a kira abin nan da Larabci ana ce mushi bi'a ko. Mu mutane ne wa'anda ƙasanmu ba za ka comparing ɗin shi da sauran ƙasashe, musamman European countries ba. Dalili ko shine mu a insaniya ma na ɗan adam, malamai da muke tare da su da 'yan siyasan sun cire mana shi. Ba za ka compare shi da irin sauran ƙasashen Europe a wajen maganan adalci da wani abu ba. Abin da yake sama da komai na adalci mu shine abin da muka sani shine littafin Allah. In har iya suka iya samu suka yi ittifaki akan cewa ga abin da yanzu suka yadda cewa za a yi din, duk wannan son zuciyan zai fita. Amma ma daman constitution za a ci gaba da bi da tunanin wata jam'iyya, to yau wallahi ba Atiku ba, ba Peter Obi ba, ba Kwankwaso ba, duk wanda ya hau, ba Tinubu ba, wallahi ina gaya maka sai an ce gwara Buhari da shi. Kuma Mr. Fuad, yau na faɗa wannan magana, in dai muna da rai.
A dan uwa, dan uwa, mu fa ba wai muna against maka cewa aiki da Alkur'ani ba dai kawo, amma wayanda za su zama jagororin aiki da Alkur'ani shine yanzu su wane ne?
wannan abun zai
Ba wai matsalan a ce Alkur'ani bane, shugabannin ne damuwa.
Abubuwan na fahimce ka, na fahimce ka. Ba har ka bani misali da cewa yanzu misali Kaduna, malaman da abubuwan da ke cikin malaman ba ko?
Yawa.
Yawa, sai na ce maka ai na baka amsa, na gaya maka cewa abin da yake shine su din za su iya in har suka yadda abin da ke ransu na son zuciyan. Son zuciyan ko an cire shi, in dai ba Qur'anin bane aka ce za a zauna akai, a Qur'ani ne kadai, tunda dukkan ɓangarorin sun yi imani da Qur'ani. Ka kawo Tijjaniya, Ka kawo Izala, ka kawo Shi'a, ko kamar ɓangare huɗu ka kawo. To wannan ɓangarorin sun yi imani da wannan littafin na Ubangiji dukansu, dukan ɓangarorin da ka kawo duka sun yi imani.
da
Akwai wani ɓangare ɗaya da yake da shakka akan Qur'ani da adalcin shi?
Babu wanda yake da shi.
Kenan suna da saɓani a wasu abubuwa ne na daban, ko fahimta wasu abin da Da wasu abubuwa suka bambanta.
Eh, haka ne. Fahimta, haka ne.
To abin da muke magana shine yanzu in har suka ittifaki, suka yadda, suka dawo akan wani jagorancin wannan littafin guda ɗaya, kowa ya riƙe nashi fahimta, amma ai littafin mu guda ɗaya kuma shine yake bisa da kowane littafi a ɓangaren adalci. To yanzu kowa ya riƙe fahimtar shi. Abin da ke gaban mu yanzu shine ya za a yi mu ceto ƙasar, saboda su suke da haƙƙi yanzu, ba 'yan siyasa ba ne da za su suka san mafitan al'umma, saboda duk wani tsari da zai iya kawo ma ɗan adam hanyar samun tsira a duniya da ci gaba, bayan Qur'ani yake, duniya da lahira.
Wannan haka yake, dan uwa, ina tare da kai 100%, amma za mu fara gyara zukatanmu, mu fara gyara halayenmu, mu fara kuma gyara mu'amalanmu kafin nan ya kasance.
Bari in dire tukunna, ya haƙuri. Ai farko inda aka fara samun matsalan da abubuwan da suka shigo shine shigowar dimokuraɗiyya din. Shine shigowar dimokuraɗiyya din, shine samun taɓarɓarewan gaba ɗaya matsalolin da son zuciyar da ya shigo. Yau in suka zauna suka yi imani da Allah cewa yanzu sun yi ittifaki yanzu cewa kowa ya riƙe fahimtar shi, yanzu ga abin da mafitan mu na ina ne, Allah ya riga ya ba mu mafita. Maganan cewa wai Allah ya kawo mana zaɓi na alkhairi, duk wannan yaudaran kai ne. Maganan gaskiya yaudaran kai ne, cewa wani wai Atiku, Peter Obi, wane ne wane ne, dan yi ba ɗaya ba ba biyu ba, malaman da su aka haɗa baki suka yaudari mutane su suka kawo Buhari, kuma suka ƙara yaudarar mutane, suka ƙara cewa har wasu suka dinga kuka a bar shi ya ƙara tsayawa. A wancan lokacin suka mai siyasan addini, su suka lalata zaman lafiya na ƙasan da wasu miyagun fastoci. Kuma malamanmu musulmi ne ni, malamanmu su suka fara haifar da wannan matsala na maganan addini a cikin siyasa. Ba abin da ya haɗa addini da irin wannan demokradiyya da muke, babu shi ta kusa ko ta nesa, babu.
Exactly, babu, babu, babu.
Ko da maganan addini, fastoci kuma babu wanda ya kai Kirista baƙin kishi na abin da yake yi. Musulman mu suka shigo da maganan cewa siyasan addini ne, kuma su ma suka ɗauka, fastocin wasu suka fara yaɗawa. Saboda menene? Idan ba su tashi su matse ba, suna kallon nakasin da za su samu ya fi abin da wasu suke tunani. Kuma da gaske ne, da malaman suka shigo da wannan sai suka rabe, suka jingina wani mutum cewa idan ma baka yi kaza ba, kai ba musulmi ba ne. Aka zo aka yi shi.
To yanzu
Daga baya suka dawo yanzu, daga baya suka dawo duk da wannan Da amfani.
Kana ji na? Sorry. Sorry, dan uwa.
Na'am, ina jin ku. Na'am, ina ji.
Yawa, to yanzu dai mun san wannan tsari da kake faɗa tsari ne mai kyau, amma yiwuwansa do mai rai baya cire fata. To shi yanzu a tsarin da muke ciki, duk da akan akwai tsarurruka da yawa wanda addini ya yadda wanda za ku iya yi in za ku tafiyar da rayuwanku a kai, in dai bai saba wa littafin Allah ba. To yanzu idan da ka ba da shawari wa mutane, ina zuwa.
Ban taron numfashin ku ba. Yanzu wannan, to kamar wannan maganar da kuka kawo yanzu shine ai na gaya maka a farko cewa shi demokradiyyan da ake cewa constitution din da wasu mutane suka zauna suka ce doka ne, wannan tsari wanda zai tafiyar da rayuwar ɗan adam, aka ije na Qur'anin wanda yake Ubangiji ya ba mu yanda shine daidai. Da aka kawo demokradiyyan, shin koyarwar demokradiyyan yayi karo da wasu abubuwa hukunce hukunce na Qur'ani ko bai yi ba?
Yayi.
Ni tambayar da nake so in maka kenan. Yayi? Me yasa musulman mu suka yi imani da shi kuma aka ɗauke shi har malamai suke campaign a matsayin cewa a yi shi kuma addini ne? Wani irin addini shi wanne yake wakilta?
Akwai laluri, akwai lalura. Ai sukan ce mana akwai laluri. Laluri yakan sa a yi abubuwan da
A akaramakallahu, Ina so tambaya.
Ina jin ka. Ina jin ka.
Ko na san kila a shekaru da wasu ababe da dama a kuna gabana, amma zan dan maka tambaya: ko ka san cewa yanda Najeriya din lokacin da aka rusa daular Usman Dan Fodiyo, abubuwan da ya faru a wannan lokacin da wulakancin da aka ma addinin da kuma shi Qur'anin?
Eh, to dan uwa, bari dan shiga wannan layin, duk da muna ba wai ina da tarihi sosai akan magana ba. Eh, dan baka ansa. Mun samu labarin wato lokacin da aka Turawa suka zo sun rusa wannan daula din, kuma sun kakkama manyan maluma sun yayyanka su, kuma har tutar musulunci duka sun yayyaga, wanda da musuluncin ne yake gudanar da al'amura.
A'a, to dai mu tsaya a yagawa din, ba sai an faɗi sauransu ba, dan uwa. To, abin da nake so, kowa ya yarda cewa wancan abin da suka yi, in dai kai musulmi ne, ba abu ba ne mai kyau abin da suka yi. Domin sun zo sun sami arewa da rubutunta da sauransu. Barin sauke, barin sauke. Ka fahimta? Wato inda an bar mu da ci gaban ya fi haka. To amma abin da nake so ka fahimta shine, a da daular Usmanu Dan Fodiyo nan da kake magana a Najeriya, majoratin su arewa ne. Babu ɓangaren kudu, babu ɓangaren da ya shafi Yarbawa da yankin Inyamurai. To kuma yanzu ƙasan nan ya riga da ya haɗe a ciki. Ka fahimta? Kuma abin da ya riga da ya faru, ya riga da ya faru. Ka fahimta? To ya kamata ya zama yanzu yawa. To tunda wancan ya riga da ya wuce, yanzu da a ɗauki abu ne gyara daga fannin lalura har ya zamto an kai level inda da a ɗauki wannan mataki da kake faɗa. Ba zai yi yanzu lokaci ɗaya abin da kake faɗan nan ya yiwu ba. Ni a nawa tunani kamar za a bi shi gradually gradually ne kafin a je wannan stage ɗin da kake faɗa ɗin.
Na'am. To yawa, ka sauka?
Na sauka.
Yawa. To abin da nake cewa shine, a wancan daular da ka kawo na wancan lokacin, tambaya ɗaya zuwa biyu nake so in maka. Tambayan farko shine, su wa'ancan mutanen da Turawa suka zo suka iske bayan sun karya daular Usman Dan Fodiyo, ina nufin shugabannin arewa na wannan lokacin, da wanda suka hada da su Tafawa Balewa, su Sardauna, su wane ne dai can da aka samu, su Nnamdi Azikiwe, su waye, wannan mutanen da aka zo aka riska a wannan lokacin, har aka hada ɓangarorin mutane suka tsaya a matsayin cewa Najeriya ta tsayu da kafanta. Wa'annan mutanen suna rayuwa kafin lokacin Usman din, kafin rusa daular Usman, ko ba su rayuwa a wannan daula din, wannan lokaci din kafin rusa daula din?
Malam, rusa daular Usman Dan Fodiyo kana maganar shekara 200 ne. Sir Abubakar Tafawa Balewa kana maganar shekara 60 zuwa
Kala kala, ina maka maganan samuwan yancin kan nake maka magana. Ai shine wanda muka samu, shine muna magana akan shi ne. Eh. A wannan lokacin da arewan da kudu da waye waye, akwai wannan adalci da ya gama mutane kafin zuwan tsarin bature na constitution din, ko babu?
Yawwa, to lokacin da aka ce mun before amalgamation, kafin ya zama an samu Najeriya guda ɗaya, akwai yankin arewa, akwai ɓangaren adalci. Ina so in baka amsa, kana tsaye da ni.
Oh my God. Okay, to insha Allah ina jin ku.
Yawa, ka ce mun kafin ya zama an samu yancin kai shine before amalgamation, kafin Najeriya ma ta haɗu, shine akwai yankin arewa. Wato akwai yankin sarakuna na arewa wanda suna mulki, akwai adalci. Akwai kuma ɓangaren kudu Yarbawa, akwai kuma ɓangaren Yamurai. Akwai adalci na irin wannan lokacin sosai, ba za ka haɗa shi da irin wannan lokacin ba.
A wannan, yawa, to a wannan ɓangaren, a wannan ɓangarorin da suke banda na ɓangarorin da suke Inyamurai da Yarbawa da waye waye waye, su ma akwai wannan adalcin ɓangarorin su ko babu?
Eh, to ba zan iya gaya ma ba, amma na san na arewa kan akwai, ba zan iya gaya ma na kudu ba. Ban sani ba gaskiya.
Alal akalla idan baka ce akwai ba, ba za ka ce babu ba a wannan lokacin. Saboda abin da ya bayyana mana a zahiri, ita ƙasa din ta komawa baya ne daga lokacin da ake ikirarin cewa an samu wani abu shi yancin kai. Duk wani mai rai wanda yake numfashi a Najeriya ya san haka ne wannan. To a wannan lokacin in mutum bai ce akwai ba, ba zai ce babu ba. Alal akalla dai. To, tunda yanzu kasan an lura wa'anda kasan yanzu wa'ansu mutane ne suka kawo mana wani abu wanda suka ce gashi shine wanda yake shine tsari wanda zai ciyar da mu gaba. Sai kuma muka duba muka ga cewa ba shine mafitan ba, kuma mu maimakon ci gaba ma, inda aka kai musu wani abu makamancin irin namu sun ci gaban, sun fi mu ci gaba. Kenan wannan mutanen su ne suke moran mu, suke controlling din mu, suke controlling wasu mutane, har suka rikidar da wasu mutane daga cikin mu suka koma irin su, suka zama wakilan su, suke amfani da su instead of su zo da kansu su ci gaba da irin dandiyan da suke yi a zamanin da. Yanzu sai ya zama na cewa sun haifar da sun samar da wasu irin mutane daga cikin mu masu irin tunani irin nasu, wanda za su dinga amfani da su a matsayin 'yan ƙasan ne, amma kuma suna amfani da su kamar su ne remote control nasu. Kowa ya
sani. Dan uwa, na yadda da kai. Tun na yadda da kai tun wato da ya kasance sarakuna suka ya bar, wato suka sake ƙarfinsu, wato tun lokacin aka samu matsala. Ina tare da kai a wannan wato magana din. To amma abin da dan uwa nake so
Malam Ibrahim, afwan, su sarakuna ba sun sake ƙarfin su ba ne. Akwai wani abu da yake mutane wanda musamman mutanen arewa an daɗe ana musu babaro da shi ne. A da in muka ɗauka sarakuna suna da ƙarfi. Sarki yana da ƙarfi a fiye da yadda ake tsammani.
Amma sai ya zama na cewa tun da ya koma cewa 'yan siyasa su ne suka koma su suke naɗa sarakuna, babu yadda za a yi ko malami ne na addini yau kai a ce ɗan siyasa ne zai naɗa kan limanci a masallaci, ka ce za ka iya kallon mutumin nan ka gaya mai gaskiya. Abin da yake faruwa da mutanen mu kenan.
Bari gaya Bari gaya ma dalili.
Malaman mu na gaya maka son. Na'am, ina ji.
Bari gaya ma dalilin da nasa na ce maka sarakuna su suka sake ƙarfin su.
Ina saurari, Malam Ibrahim.
Ko da ɗan siyasa shi yake naɗa sarki, a ce dokan constitution ya ce wato gwamna shi ke naɗa sarkin jiha. Idan har bayan ka naɗa nin nan, barin dinga zuwa ina ma bambaɗanci, ina zuwa maka gidanka, ina neman kwaram, ina neman wani abu a wurinka ba. Ba yanda da kai ka sa na abun da bai dace ba ne. Zaɓe ba zai zo ba kuma in maka kamfen da ka kalle ni da mutunci. Ai ba so ɗaya ba so biyu ba ya yi a Kano ya faru. Sarki sun samu matsala da gwamna na jiha wanda ya nuna ba zai abin da yake so ba, an cire shi. Akwai wasu irin sarakuna wanda ya faru, ko da kai ne da aka naɗa ni, amma idan na riƙe mutunci na, haka su ma wa'annan maluma da kake magana, idan yanzu ba sai ma an fara amfani da Alkur'ani ba, maluman nan idan suka riƙe mutuncinsu, akwai maluman da mun sani ba za ka taɓa ganin su a government house ba, ba za ka taɓa ganin su a local government ba, ba za ka taɓa ganin su a wani hidima na taron siyasa ba. Su kansu 'yan siyasan suna tsoron su. Haka akwai sarakunan da kai kanka ka san suna faɗan gaskiya a wannan lokacin da muke da shi na demokuraɗiyya ɗin. To kawai abin da ake so shine ka zamto ka tsayu akan gaskiya.
To abuwan maganar da nake yi shine, bari dan maida ka bai tunda kai maganar su sarakuna din. Maganar da nake ce maka, ni ai na gaya maka cewa su sarakuna din, tun da ya zama na cewa masu mulki ne ke tsara yanda za a sa sarki ko a cire shi. Ya zama na cewa gwamna ke da ƙarfi ko shugaban ƙasa yake da ƙarfin da zai iya cire gwamna, ya cire sarki na wani yanki da bai mai ba. To komai ya zo ya lalace. Gashi ka kawo misali da Kano. Ce sarakuna suna da ƙarfi, wasu sarakuna inda ba za su dinga tsoma bakin su a irin maganar misali ya je maka mai mulki maula ba. Kamar misali gwamnan da ka kawo na Kano misali, duk da ba sai an ambaci sunan shi ba, da sarki abin da ya faru ya faru. Shi wannan sarkin kowa ya sani bai tare da ra'ayin wannan gwamnan. Shi kaga ballantana kuma kace kila ya je ya mai maula ne ko wani abu. Wani abu ne aka samu wanda yake suka samu saɓani nasu yasu yasu, wanda duk wanda ya bibiyi rikicin ya san menene ya faru. Ila akalla in baka san kashi 100 ba, za ka iya sanin 70 ko 80 cikin 100. Wanda an yi amfani da ƙarfi ne ake amfani da shi irin na iko, musamman wannan gwamnatin da ta zo. Gwamnatin da ta wuce tana amfani da ƙarfin mulki, amma bata nuna ma mutane isa da zalunci irin na wanda yana wannan gwamnatin ta nuna masa na APC ba. Saboda duk wani ƙarfi da gwamnati ke amfani da shi na karya doka da komai da komai, APC ita ne number one a tarihin Afirka. Babu wata jam'iyya da aka taɓa kafawa a demokaradiyya ta abin da gwamnatin APC take yi. Na farko, bijire ma dokokin kotun ƙasan da ta rantsar da ta yadda cewa ta ɗauki alkawarin za ta tsaya ta kare 'yancin mutanen ƙasan, rayukansu da dukiyansu, kuma ta yadda cewa za ta ciyar da al'umman ƙasan gaba. Ba a taɓa samun gwamnatin da take
To, Malam dan uwa, ina cewa su maluma, manyan maluma da muke da shi a ƙasar nan, shin idan maluma suka haɗu, suka haɗa kansu, aka cire dukkan bambance-bambance, kana ganin ba za su iya taka rawa wajen sauya al'amura a ƙasar Najeriya da muke ciki ba?
In dai a demokuraɗiyya kake magana ko maganan wancan da na ɗauko nake cewa kuma littafin Allah?
No, a demokuraɗiyya, a yanzu haka demokuraɗiyyan da muke ciki.
Ba zai yiwu ba. Ai ko sun haɗa kansu ba zai yiwu ba, kuma haɗa kan nasu ne ba zai yiwu ba. Dalilin shine haɗin kan nasu.
Yawwa, to Haɗa kansu ne ba dai yiwu ba, amma idan suka haɗa kansu da iya canja wani abu.
Abubuwan ba zai yiwu ba, ai ba zai yiwu din da nake gaya maka ba yana da bambanci. Sai zan tambaye ka, a wancan tsarin Allah ko a constitution? Ka jira ne in baka amsa. A constitution din shine ba zai yiwu ba. Saboda shi constitution din doka ne wanda ya ba da dama kowa ya abin da ya ga dama. Sannan kuma shi in suka haɗa kansu a kai, ba su ne za su yi jagoranci ba. Ba wani abu ba ne wanda yake balantana in aka ce irin tsari ne na Ubangiji saɓanin wancan mutum ne ya rubuta shi. Kuma wannan constitution din mutane na iya bijire mai. Mutanen da za su zaɓi shugaba, shugaban idan ya ga dama ya ce ba zai yi abin da suke so ba, ba su da yanda za su yi da shi. Saboda dokan da aka tsara daban, su kuma wannan ijtima'i ne nasu da suka zo suka haɗu akan wani abu nasu na daban a fahimtar su saboda a kawo adalci. Kenan bayan son zuciyan sai sun cire kuma son zuciya, ba su kaɗai ba, 'yan siyasan ma su cire son zuciya. To su kuma 'yan siyasan ba zai taɓa yiwuwa wannan son zuciyan su cire shi ba, matuƙar wannan abin shine yake jagoranci, su za su tafiyar da ƙasa ɗin. Saboda wasu mutane ne su wanda su ba su san Allah ba.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Daga ƙarshe, a summarizing, yanzu menene kake ganin cewa a wannan doka na constitution ne, wani hanya za a bi na a samu sassauci a wannan doka na constitution?
Eh, ni abin da nake, shawaran da nake kawowa shine, abin da nake gani shine mafita shine mafitan ƙasar nan Najeriya ba ta da wani mafita wanda ya wuce, ba ta da mafita a demokradiyya ko a wani abu, ba ta da shi. Inda take da mafita kawai yana cikin littafin Ubangiji ne. Yau ko da ake ihun Muslim Muslim, aikin banza ne. Ba Tinubu ba, in Sudais za a dawo da shi Najeriya, kai ko Sardauna ne zai dawo Najeriya yau da Tafawa Balewa, a ce su ne za su shugabanci Najeriya, shugaba da mataimaki, za a koma gidan jiya ne.
So to, amma ka manta cewa akwai hadisin da ake maganan cewa mulki yana iya zama da adalci, ba dole sai da addini ba?
Eh, to ai kuma shi ka ce mulki ne yanzu, mulkin wani irin mulki? Sarauta, ka san muna da sarauta a mulki, in aka ce mulki.
Mulki, ai da ka iya ɗaukar mulkin siyasa ma a mulki ai, ko ba ka ɗauki siyasa a mulki ba?
Bari in gama, bari dan sauka, ya haƙuri. Akwai mulki na siyasa, mulki na sarauta, sannan akwai mulki shugabanci irin na addini. Saboda mu duk abin da muke magana, ka kawo hadisi yanzu, wannan hadisin da kake cewa shugabanci yana tabbata inda adalci, sannan kuma shugabanci yana iya rugujewa in har ba adalci. Ko da kafiri ne yake shugabantar mutane, in dai da adalci mulkin yana iya dawwama. Haka ne?
Exactly.
Yawwa, to mu yanzu abin da ai duka ana tunanin ya za a koma ma adalci ne. Sama da adalci, adalcin da ke sama da komai a duniya har da lahira, menene shi wannan adalci din?
To, malam, shine idan ka duba a demokuraɗiyyar nan, Obasanjo, lokacin da Obasanjo ya mulkin ƙasar nan, ai mutane za su ce ya kwatanta adalci. Kaga Kirista ne. Shi da Alƙur'ani ya aiki?
Bari ka shi, bari mana ina kai ka. Shi da kake kawo maganan Obasanjo yanzu, ai ko lokacin Obasanjo ba gaba aka ci ba. Ai taɓarɓarewan ne yake ɗauko asali tun daga baya. In ka ɗauko wanda ya hau kafin Obasanjo, shi ma za ka samu akwai lapses da abubuwa wanda fata ne yasa har aka yi tunanin Obasanjo ya fi shi, aka kawo Obasanjo. Aka bar Obasanjo, aka dawo lokacin Jonathan Yar'Adua.
Amma dai dan uwa, abinda muke nufi dai shine mu a tunaninmu da kuma abin da ya gabata aka gaggani yake faruwa shine akwai adalci, ko ba wai da addini ba, mulki zai da mutanen ƙasa za su iya jin daɗi.
Yanzu misali yanzu har an shiga wani hali da ɗan arewa ke ganin cewa, kaɗan daga cikin bala'o'in da aka shiga, ake ganin cewa a Obasanjo adali ne burbushin sauran shugabannin da muke da su yanzu kenan. Haka ne na
Ai Jonathan ma, ai ba ma haka ba, ai yanzu Jonathan ma ana cewa adali ne, ai kai ka kai Obasanjo ne sama, ai Jonathan ma kan ce adali ne.
To alhamdulillah, duk wancan rashin adalcin da ganin wanda yake ba adali ba a matsayin adali, duka menene ya jefa mutane cikin wannan abun? Me ya jefa cikin halin da ake ciki?
Musifan da ake
Eh, wannan musiban da ake ciki menene?
E, shine wato matsalolin da ya faru na kame da kaman a ce kuncin rayuwa, rashin tsaro, wannan su ne wasu daga cikin abubuwa ɗin.
To yanzu su wanda suka sa mutane a cikin wannan hali din, daga ɓangaren 'yan siyasa da ɓangaren malamai, duka baka cire su a ciki, su suka jefa mutanen arewa, musamman arewa aka ce Najeriya, saboda inda aka fi kuka da jin abin da ake ji arewa ne. Saboda a kashi 100,
Su ne, ko kwanto babu, su ne, ina tare da kai.
Yawa, kuma majority shugabannin a ina suke fitowa?
Suna fitowa daga arewa.
To kuma mutanen wanda suke shugabannin, duk abubuwan da ke faruwa a ƙasan da abubuwan da ke faruwa gaba, wanda za su faru nan gaba da wanda suke faruwa yanzu, shugabannin ba su sani ba ne, malaman ba su san me ke faruwa ba ne, ba su san daga inda matsalolin suke ba ne, kamar yadda talakawa wasu
A'a, to amma dan uwa, yanzu abin da ya bayyana mana shine su kansu talakawa sun fita sha'ani, ba za su yadda wani malami ya zo mimbarinsa na huɗuban Juma'a ya ce a zaɓi jam'iyya kaza ba, kamar yadda aka yi a zaɓuɓɓuka na baya. Domin zaɓuɓɓuka na baya malama da yawa sun yi kamfen. To ka gani, to ai an samu ci gaba ai.
Akara makallahu, akara makallahu. Abubuwan ban tare numfashinka ba. Shi dan Najeriya, musamman dan arewa, musamman wanda yake, abubuwan bari dan yi amfani da wani kalma wanda mutumin da ya fito daga arewa, bari in ce Bahaushe, kullum yakan faɗi wata kalma ne wanda bai iya aikatawa. Yakan iya cewa yayi nadaman kaza, kaza, kaza ba zai faru ba.
Ba zai sake kaza ba. To amma da ya dan ji shi cikin wani dan yanayi na dan ni'ima na dan wani ƙaramin lokaci, sai ya manta da duk wancan wahalan da ya sha. Bari in baka ƙaramin misali. 2019, mutanen arewa sun yi rantsuwa da Allah, ni na sani, kai ka sani, mutanen da suka ce ba za su kare da su zaɓi Buhari ba, har ana saura wata ɗaya zaɓe. In baka san wani ido da ido ba, ka ji labarin wasu, kila ka gani har a social media. Me ya kai su kuma suka koma suka zaɓi Buhari? Ana saura sati 3 Miyagun malaman suka ƙara fitowa, suka ƙara kamfen cewa da duk malaman ne suka dinga faɗin abubuwan da suka faɗi na alkhairi akan Buhari, suka zo suka faɗi wanda su suka faɗi na sharri akan Jonathan.
Maluma, wa'azin maluma.
Aka yi amfani da media. Daga baya malaman suka zo bayan sati, ana saura sati 2 zaɓe, suka shiga masallatai suka ce kaza kaza. Kafin zaɓen mutane sun ce ba malami ba, da yawan mutane sun ce ba ruwansu da wani wanda zai fito ya ce musu kaza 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 kaza, ba malami ba kowane ne. Ni na gani ana sauran watanni zaɓe, a unguwarmu akwai masallatai da mutane suka tashi suna wa'azi akan cewa a ƙara lokaci.
Sosai ma. Wannan haka ne, kowa ya sani. To amma shi ne na ce ma bana ba zai yi aiki ba.
Afwan, lokacin zaɓen yana zuwa saura sati 2, miyagun malaman nan wallahi suka rikide. Kafin zaɓen wasu sun ce kowa ya zaɓi yanzu, ya san wani irin zaɓe zai yi, in an yi kuskure a koma ma Allah, a yi addu'a, a yi wane ne, a yi wane ne. Shin da zaɓen ya zo suka fito suka yi miyagun hudubobinsu, tunanin mutane ya canza ko ba a canza ma talakawa, musamman wanda bai san me yake ba, ba a canza mai tunani ba?
An canja masa. To shine dan uwa na ce maka wannan zaɓe na 2023 maluma ba za su taka wannan rawan da suka taka a baya ba, saboda mene? Jiki magayi, mutane sun ji jiki.
Malam, akar makallahu, wallahi summa tallahi, wannan zaɓen da ke zuwa baka da wani tabbacin da zai baka cewa mutane ba za su maimaita abin da suka maimaita a baya ba. Saboda shi fa dan arewa kullum tunanin shi, musamman wanda yake bahaushe, me zai sa a cikin shi kawai shine damuwan shi. Baya tunanin an jima ko gobe, ballantana ya tunanin waɗanda za su zo a bayan shi. Wannan shine ɗabi'an mu arewa. Shi yasa kudu a wasu abubuwan suka mana nisa. Mu kullum tunanin mu me zan ci yanzu, bana tunanin an jima ya zan kasance, ballantana gobe, ballantana in yi tunanin gaba. To me irin wannan tunanin ka zai cewa yaushe zai iya bijire ma irin waɗannan mutanen?
To yanzu kai idan zaka ba da shawari, idan zaka ba da shawari wa talakawan Najeriya masu ji a jika akan zaɓe mai zuwa, wani shawari da ka ba su? Su zauna a gida ko kuma su fito su yi zaɓe? Kuma wani irin mutum ya kamata su zaɓa?
A'a, maganan wai su zauna a gida ai duk bai taso ba. Maganan ma yanzu duk zauna a gida ai bai taso. In ma ka ce wani ya zauna a gida, ai ya san kayo da rashi ne. Ni shawarar da nake ba su shine, ina gaya musu cewa mafita shine babu mafita a siyasa. Abinda za su haɗa kai yau, mutanen wanda suke musulmi a Najeriya da tsayuwa suka yi suka ce yau ba su yarda da wani tsari da yake wanda ba Qur'ani ba, saboda wannan tsarin babu wani ci gaba akan shi, babu wani ci gaba da yake tattare da shi banda bala'i da koma baya, babu wanda ya kawo mana. Da akan shi suka tsayi.
Ke su yi zaɓe, ke su yi zaɓe ko kuma su zauna a gida kawai?
Da afuwan, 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 ba zama za su yi a gida ba. Ai al'amarin ba yana hannun su ba ne. Su abin nasu kawai shine tsayawan akan shi za su tsaya. Wanda suke da haƙƙi akai shine malaman su. To malaman su za su tunkara da wannan abubuwa din. Su kuma malamai su suke da haƙƙi, saboda su al'umma ba su ne za su yi shugabanci ba, ba su ne za su iya tsayar da abin da ya kamata a tsayar ba. Wannan abin ina jingina maka su majmu'an mutane da suke su ne suke zaɓen, tunda shi demokradiyyar ma ta samu ne saboda an yi ne don mutane kamar yadda ake cewa. To amma kuma mutanen ba su suke amfana da ita ba, su dai suke zaɓen amma ba su suke amfana da ita ba. To idan suka tsayo akan ga abin da suke so, da su da malaman su in suka tsaya suka haɗu, to ya fi musu alkhairi ko da mutuwa mutum yayi akan cewa fitowa a ce a maganan wannan zaɓen da suke Muslim Muslim, Peter Obi, wanda gaba ɗaya renin hankali ne da wasan kwaikwayo kawai, wanda idan ma ka sake aka kashe ka irin wannan yanayin, wallahi summa tallahi gwara wanda ya mutu a filin ƙwallo da kai.
To dan uwa, mun gode da gudumawa sosai. Yanzu dai a shawarin ka shine talakawa musulmai su haɗa kansu su nuna cewa wannan tsari ya ishe su, ba su yi zaɓen ba, su gaya wa shugabannin su maluma, su maluman sun kenan su cire musu wato tsarin da ya dace da za su yi.
Yawwa, shine kawai magana. Saboda ai a cikin ko da shugabancin Qur'ani yake ake cewa koma wa littafin Allah, ai littafin Allah za a yi hukunci da shi ne. To amma shugaban fa, ai shugaban su ma mutane ne suke zaɓa, su mutane ne za su zauna da su da malamai a ga wane ne ya kamata ya zamanto shine kamar misali wakili wanda za a wakilta su, su ne za su dinga zartar da hukunce hukuncen da wasu abubuwa.
To Broda Fuad, ka ji tattaunawar mu, ban sani ba ko kai ma kana da wani abun cewa wa malamin mu da ya ba da gudumawa sosai.
Ana ji ku, na ji ku da kyau.
Malam Ibrahim, Kaninka dai. Kaninka dai Malam Ibrahim, kaninka almajirinka.
Na ji ku da kyau. Wato danwa da ya kira daga Bahrain, kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Da kai da Brother Ibrahim, tattaunawanku ya yi very educative. Wato ya fito da abubuwa da dama. Ina ce na ji daɗin wato yadda kuke fitowa da dalilai da hujjojinku. Amma kai mai kira wanda ka ce a doki a dokokin Najeriya a saka Alkur'ani kawai, a yi wurgi da wannan democratic system nan, wani constitution da sauransu. In misali zai maka tambaya, in kai ne yanzu na aka mai da kai shugaban kasa ko kana sayawa takara, wani anya za ka bi ka mai da Kur'ani ya zama dokan Najeriya akan kowa da ke Najeriya? Wani anya za ka bi?
Afwan Mr. Fuad, maganan ka na farko da kai maganan cewa in kamar ni ne, ba zai yiwu ai mutumin da aka zaɓe shi a matsayin democratic, suka mutane aka zaɓe shi ƙarƙashin demokradiyya ya zama shugaba kuma ya kawo wannan motion din ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
To wa zai kawo?
Abin da nake cewa shine ba wanda aka zaɓa ba, wanda yake shugaba ai kai tun kafin a rantsar da kai aka zaɓe ka, ka san akan abin da aka zaɓe ka.
To yanzu kar ka mu koma baya, ban so sauran muna mintuna kamar kusan 5, ban so mu koma baya.
So abin da yake abin da nake cewa
Ina tambayan ka yanzu, ga mini one person wa ke da responsibility da zai zo ya implement wannan abin nan kan kowa da ke Najeriya. Wa zai yi wannan?
Yanzu misali a ƙasa ɗin, misali al'umma ne ai suke haɗuwa su zo su yi zaɓe ɗin, sannan kuma su su ga wane ne ya kamata su zaɓa a demokaradiyya kenan. Amma aka koma shari'a fa, shi littafin Allah, me ya kamata su yi? Ai sun san wanda suke su ne waliyai na wannan al'amari ɗin, su ne malamai. So malaman za su koma mawa su malamai ɗin, sai su zauna yanzu in suka gane al'umman ƙasa ɗin ta dawo musu, kuma ko babu komai lahira Ubangiji zai tambaye su.
Dan wa A addinin Musulunci bai hana democracy ba, bai hana ba.
Al'umma a kansu sun samu.
Zan baka wani misali.
A afwan.
Ina kawo ka, ina kawo ka, ana ji maganan ku da kyau sosai sosai sosai.
Na'am.
Zaben da ake yi a ce candidate su zo su saya a gwada wake da good ideas, addini ya yarda da wannan. Domin ka duba zamanin Manzala sallallahu alaihi misali, akwai election ma da aka yi tsakanin sahabbai, an yi shi ne based on ideas, ra'ayi masu kyau. Kana ji? Ina kawo ka, ina kawo ka.
tambaya misali
An yi shi da wato ra'ayi ne aka musu tambaya. Kamar muka duba Saidina Ali da Saidina Usman da suka saya takara, sauran sahabbai suka janye takaran nan. Wato su tarihi ya nuna su Abdurrahman bin Auf da sauransu suna musu tambayoyi game da in ka ci wannan takaran, in ka zamo halifan, me za ka yi? Sai mai ce gwada musu, ya gaya musu abin da zai yi. Su tambayi wani kuma abin da zai yi, har suka zo suka select choices su. Nan ka gan kaman ba zo da kaman a Alkurani kawai ba ne. Ai su bin nan duka dukkan su sun sa Alkurani, sun sa Alkurani sarai. Amma ka gan tambayoyin da aka yi musu, tambayoyin da ake musu nan, gashi nan in dai batu aka doki fahimtan kan nan, sha ce kaman bai kamata ma da su yi wannan takara ba, ya kamata su zaɓe da ya kawai. Me za ka ga mana game da wannan magana?
Sorry Mr. Fuad, akwai ka ɗan yi maganganu da yawa, amma bari in ɗan datsa daga nan gurin. Maganan da kai na cewa akwai siyasa, ai na faɗi akwai siyasa a cikin addini, sannan kuma siyasan amma ba irin wannan ba. Saboda kamar yadda na gaya shi Brother Ibrahim cewa
A'a, ina kawo ka, ina kawo ka. Sama haƙuri dan wa, ka ce ba irin wannan ba. Na ga maka kai ka ce Alkur'ani za a yi siyasan da shi. She ni ke ga maka ma wannan sahabban manzo Allah nan dukkan su sun sa Alkur'ani. Yasa in za a sai kan wannan, bai kamata ma musu wannan tambayoyin ba. Ko ba gane ba, Brother Ibrahim? Bai kamata da musu tambayoyi ba. Domin dukkan su sun sa Alkur'ani, amma sai aka aje Alkur'ani nan gefe, aka tambaye su me za ka yi in ka ci wannan takaran ga, sai suka ba da ra'ayinsu. Nan ya gwada maka kaman ana base kan policies ne o, sannan ka make choices. Shi nake cewa kamar in ka ce a yi Kur'ani kawai nan da ne abin ga wanga ya contradicting ka. Nan Kibla FM ne fa, na so ma jijjiga ka kuma kana jin zafi.
Mr. Fuad.
Now.
Ai da takalmin ƙarfe na shigo. Da takalmin ƙarfe na shigo, Mr. Fuad. Yawa. Ba na shigo gaya ba ne ni ma haka nan.
Masha Allah.
Kana ji? Ai na ga mu Brother Ibrahim, magana mu da Brother Ibrahim nake cewa shi Qur'ani shine zai zama shi ke jagoranci. Amma akwai mutane wanda za su zama su ne suke zartar da hukunci din. Na faɗi wannan magana, ina ganin ban yi minti 2 ko 3 da faɗan wannan magana din ba.
Kamar su ne ai wancan mutanen da kake bada misali bayan wafatin Annabi, ba lokacin Annabi bane, bayan wafatin Annabi shine aka samu wannan sabanin, aka zo har aka yi maganan zaɓe da siyasa. In ban manta ba, a ciki kamar lokacin da aka zo maganan zaɓe din, ittifakin inda kake cewa za a yi hukunci da littafin Allah da sunnan wani, ai ya samo asali ne bayan rasuwan sai khalifa farko da khalifa na biyu. Lokacin naɗin khalifa na uku ne aka yi wannan zaɓe din tsakanin Usman da Sayyidina Ali. Shine aka yi wannan zaɓe din wanda a lokacin akwai su Abdurrahman bin Auf, akwai su Talha da Zubair.
Dan wa ƙarancin lokaci nake so ina in jijjiga ka da sauri, domin yadda kake na kamar kana so ne mu gama da lokacin ka ce kamar mun jijjiga junanmu.
To su suna
Ni ma ban so ka je ka faɗi wa mutane haka. Ina so in gaggama da kai domin ka duba fa, duba dan wa, ka duba wannan, a ka duba kai dai ka ci wannan maganan ga da kyau. Yi haƙuri, waɗanda kuke sauraron mu Kibla FM, mu je mu duba zamanin da nake batun takarar nan, ka ce wai ya samo asali a Alkur'ani, in ji ka. To Ina takarar sahaban nan, ka ce yana asali kuma Alkur'ani ya samo, in ji ka, ko ba haka faɗi ba?
Takara. Takara daga Alkur'ani? A ni ban faɗa haka ba gaskiya.
To wannan takarar da ina kaka, wannan tsarin da aka yi takarar nan da shi, wani ina yake cikin Alkur'anin nan? Gaya muna.
Wannan sahabba babu shi cikin Qur'ani.
A'a, ashe to gashi nan, thank you. Ashe in babu shi cikin Qur'ani, ma'ana ya shirya abin da yake zai yi amfani a yaki da shi kenan. Nan takara suka saya, kace ba shi Alkur'ani. Brother Ibrahim, Brother Ibrahim, shigo shigo da sauri.
Exactly.
Na same shi nan.
Haka ne. Wannan magana haka yake. Maganar da muke gaya maka kenan. Na ce ma addini ya yarda da cewa
ya kamata na Alkur'ani sannan a implement. Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad, Mr. Fuad,
Dan wa daga Bahrain ya so mu
Dan uwa daga Bahrain, ka saurara.
Ya so mu
Da abin da in yi magana mana.
Dan uwa daga Bahrain, ka saurara.
Wane Kibla FM kenan ya Muna jin ka.
In yi magana. Bari in yi magana mana.
Dan uwa daga Bahrain, ka dan saurara.
Muna jin
Malam Ibrahim, dan dakata da Allah, dan dakata, bari kafin malam, kafin kai magana, dan yi magana akan abin da malam Mr. Fuad yake.
Muna ji.
Mr. Fuad, ka yi magana, kana magana ne akan cewa hukunci. Su wa'annan hukuncin da wanda aka kawo su ne wakilan. Su kalifofi ne wa'annan. Amma tsari fa, tsarin da ke tafiyar da su, wanda suke tafiya akan shi, shine Qur'ani. Wannan zaɓen da suka kawo ijtima'i ne nasu. Misali, Annabi da ya bar duniya, me ya ce ya bar mana? Misali, muna da fahimta bangarori guda biyu. Wannan sun ce Annabi ya bar mana Qur'ani da sunnan shi.
Littafin Allah da sunna, wasu sun ce littafi da iyalansa.
Littafin Allah da ahlul baitin shi, wanda a ruwaya ma akwai ruwayoyi da dama sunna da Shi'a misali sun tafi akan haka. To misali sai muka ɗauki wanda ake cewa ya bari littafin shi da sunna, Qur'ani da sunna. Wannan sunnan su wane ne za su fassara mana sunna? Ai su ne sahabban, ko ba su bane? Tambaya nake, Mr. Fuad.
No, ina jin ka, ina jin ka.
Sunna ne Haka ne ko ba haka bane?
Ni inda kake son ka shiga A inda kake son ka shiga nan ba wurin bane. Ka bi bayan ƙofar nan, ni na son Kai, a kai kana son ka shiga tokoro.
kawo ne nake so. nake so in warware maka.
Kana son ka shiga tokoro, ni man na so mu bi ƙofar nan. Ƙofar nake so mu bi.
Afuwan, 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 minti ɗaya zaka fahimci abin da nake nufi. Abin da nake nufi shine su wannan mutanen, wa'annan sahabban nan da ya bar mana su a matsayin kalifofinsa, su ne mutanen da za su koyar da mu sunna. Saboda idan ka ce littafin Allah da sunna, shi sunnan Annabi samiti ne, ma'ana baya magana, dole sai an faɗe shi. To su ne da za su faɗa mana wannan sunnan nashi? Su ne wa'annan wanda mutane taron sahabbai suka haɗu suka yi zaɓe, suka zaɓi wane ne suke ganin za su zaɓa a bayansu, wanda zai zama cewa shi ne yake kula da wannan hukunce-hukuncen. Amma duka abu ɗayan ai Qur'ani ne, duka abu guda ɗaya ne Qur'ani, abin da ke sama.
Danwa, a'a, a'a, yi haƙuri, yi haƙuri, ina son ka kwantar da hankalinka, ka sha ruwa mai sanyi.
Na'am, ina jin ka.
Ina son ka gane.
To, ga ma.
Akwai nono wurin nan, a baka nono mai sanyi ka sha, domin Kibla FM kenan.
Wurin na fi so ka bani shi ne, ka bani shi ta nan wurin.
Bari in gama da shi shan baka.
Malam Ibrahim.
A'a, ina son na gama da shi shan baka kafafuwan. Kai ka samu kafafuwan.
Eh, Malam Mr.
Malam, bari gama da shi.
Fuad, Mr. Fuad, sannan da kai ce kuma wai constitution, misali demokaradiyya, babu inda ya yi ko karo ne da littafin Allah kamar yadda kake cewa, ko Qur'ani bai hana. To mu abin da muka sani, mu musulmai, abin da muka yi imani da shi shine duk wani doka wanda yake ba Allah ne, ba doka na Ubangiji ba, saɓani ne yake ya ci karo ne da Qur'ani. Saboda a wasu ayoyi da dama a cikin Qur'ani Ubangiji yana ce mana wa man lam yahkum bima anzalallahu fa huwa kafirun. A wani wuri Allah ya ce Fa huwa zalimun.
Wa huwa fasiqun.
Wani wuri Allah ya ce wa huwa fasiqun. Haka ne? To shi wannan doka ne wancan aka tsara. Misali, ƙaramin misali, in ka ɗauko akwai dokoki a cikin constitution wanda doka ne wanda baka buƙatar ma sai an ce maka kaza ya karo da shari'a na musulunci. Misali, ƙaramin misali, a ce a Qur'ani, littafin mu a tsari na shari'a na musulunci, wanda ya zina, mai hukuncin wanda ya zina?
Dan wa
Idan muka duba wannan hukunci shi mu koma cikin
Dan wa kaka change magana.
Brother Fuad, ka saurare ni, ka
Abinda nake so ina kawo ka haƙuri. Abinda nake so in ga maka, dan wani, shine kaga tsarin wannan election na Saidina a Osman da Saidina wato Ali, wannan tsarin nan ba shi cikin Alkur'ani ba.
Osman,
Saidina Umar shi ya kawo tsarin nan, shi sannan na kawo ka, shi ya kawo wannan tsarin nan, ba shi cikin Alkur'ani. In ka ce ina cikin ka nuna, to shi sa tun da shi ina kawo ka, ya kuri ka ji, iyan kuri kare ka ji. Tun da ba shi na cikin Alkur'ani na, amma an yi amfani da shi aka zaɓe wannan halifan nan. To yanzu kuma a laws da aka je constitution nan, shi kuma ba shi Alkur'ani, amma ana amfani da shi ana zaba. Ashe ba dole sai ya fito cikin Alkur'ani sannan za a implement a yi zaɓe da shi ba. That's it. Na gaba da kai kawai.
Bari in yi tambaya, bari in yi tambaya, bari in yi tambaya. Karka dan yi magana, bari in yi tambaya.
To.
Shi wancan aikin nasu na su Sayyidina Umar da suka kawo, ashe wane ne ya ce a yi koyi da abin da suka yi? Ba Annabi ba ne yake cewa a littafan sunna da ruwayoyi da suka zo, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin? Ba Annabi ba ne ya faɗi haka?
Ba Alkur'ani kuma ya ce ka bi ka yi ma shugaban kuma biyayya ba? Bai ce malami ko sahabi kawai ba fawo.
Shugaban to
Bai ce ko shugaban ka, ko shugaban kasan ka nan ba musulmi wani, ya kamata ka respect shi. Alkur'ani ya faɗi wannan.
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad, bari in gama, bari in gama, bari in gama. Shi Annabi ne ya faɗi haka?
Sai nake ga maka addinin mu kuma bai ce Addinin mu ya ce kamar shugaban ka ba musulmi ka
Annabi ne ya faɗi haka.
Dan uwa daga Baran, Brother Fuad, bari ce wani abu.
Da Annabi
Dan uwa daga Baran, kana ji na? Dan uwa.
Bari
Dan uwa, ka dan saurara.
Bari dan jijjiga shi.
Dan uwa, ka saurare.
Bari dan jijjiga shi.
Dan uwa, ka saurare ni.
Malam Ibrahim.
Ba shi miti da jijjiga ni, ina ji. Jijjiga ni.
Minti ɗaya.
Ina ji.
Mr. Fuad. Mr. Fuad.
Ina ji.
Shi wannan hukuncin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ai riko da sunna da littafin Allah da kuma sunnan kalifofin shi. To shi wannan musulmai suna da yanci za su yi amfani da shi, saboda shi Qur'anin dole muna da bukatun wanda za su mana fassarar shi da yanda Annabi ya rayu da kuma yanda hukunce hukunce suke. To dole muna da bukatun wanda zai zama wakili a wannan abu.
Dan wa, duba, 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 kana zuwa gaba ne ka zo baya. Zan ga maka wani magana ɗaya, sannan mu zo mu samu wani rana da ban mu zo mu karkare sauran maganan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake zama daga Madina, ka sani akwai musulmai, akwai Yahudawa da sauran addinai suna wurin nan. Ka san wannan ko? Ka sani? To ka san kamar wannan mutanen nan ya zo wurin sha'anin addini, dokoki na musulunci da manzo Allah ke apply ma wasu mutane bai apply ma Yahudawa. Ka san wannan?
To ai
A ina kawo ka, ka yadda, ka ina kawo ka, ina kawo ka, ka yadda, a'a, ka yadda da wannan ko?
Na'am, ina jin ka.
Ka yadda da wannan? Ka yadda da wannan ko?
Ina jin ka.
Ka yadda kamar manzo Allah abin da yake apply ma musulmai bai apply ma Yahudawa? Ka yarda da wannan?
Haka ne.
To sai sa yanzu ga sai ka zo ka ce wai a doki Alkur'ani a apply ma mutanen Najeriya duka. Ina manzo Allah bai yi ba, sai ka zo ka ce wai a yi? Kaga nan ma hujja ne a kanka. Na gama da kai kawai.
Ya misali.
Na yi kace kace da kai.
To, Brother Fuad, ya saurare ni, ni kuma ka saurare ni, ka saurare ni, ni ma yanzu minti ɗaya, minti ɗaya.
Muna ji.
To, abin da nake so in ce ma dan uwa shine, ka riga da ma ka faɗa, ɗan ƙari ɗaya ne, shine akwai Yahudawa lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda idan suka yi abu dai musu hukunci, sukan ce ba da Alkur'ani dai musu ba, don ba su yadda da wannan littafi ba. Sai ya ce su ɗauko littafin su a duba wannan irin hukunci ɗin, sai ya buɗe littafin su ya musu hukunci da wannan littafin su.
Bai cusa musu Alkur'ani.
To abin da nake so dan uwa ya gane kenan. Kuma abu na biyu, dan uwa, ina so ka gane cewa lokacin da abu ya zafi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Makka, ya ɗibi sahabbansa ya kai su Habasha gudun hijira ma wani shugaban da ya san ba Alkur'ani ne da aje ba, wanda Alkur'ani da su zauna ba, amma saboda maslaha ya san adali ne wannan shugaba ɗin, ya ɗibe su ya kai su, kuma mutumin nan ya riƙe su bisa addinin wato Nasara.
Da shi wannan shugaban Habashan yake. To dan uwa, ya kamata ka yadda da maganan da muke gaya maka cewa shi adalcin nan shine kawai babba number one before Alkur'ani. Ko da da a sa Qur'anin nan, in babu adalcin nan, da ka gwammaci ma da ka ce ma gwamma a cire, in dai ba adalai ba ne shugabanni. Kana da tarihin abin da ya faffaru da addinin Musulunci, wato bayan wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda mutanen nan sun zo suna ikirarin cewa wato da Alkur'ani musulmai ne, amma kai ka san tarihin, ba sai na karanto maka ba. To kawai wannan adalci din, dan uwa, ya kamata kawai shine za mu sa shi first before mu saka wannan wato addini daga baya.
Brilliant. Mun ba shi minti 1 ya karkare maganin shi. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wani bawan Allah, Alhaj Watara, ya sako wato 100 stars to Kibla FM. Appreciate it. Dan wa, kana da 1 minute, 1 minute ka karkare. Go ahead.
Yawa, to ni abin da nake cewa shine, Malam Mr. Fuad, zan fara da magana kafin in dawo kan magana Ibrahim. Malam Ibrahim, kun yi magana, ko da ke duka maganganun kun yi makamancin guda ɗaya ne. Kun kayi magana akan shugabanci cewa Ubangiji ya ce shi shugaba ka mai biyayya. Haka ne ko a Musulunci kenan?
Musulunci ya da kama bi shugaba biyayya, haka nan ne kake musu respect.
Yawa, amma shugaba biyayya. To amma wani irin ka'idoji ne shi Musulunci, wa ake kira shugaba a Musulunci? Shi ne inda matsalan take. Wane ne shugaba a Musulunci?
Beautiful. Wannan wurin nan bai ce she mai sha zan musulmi kawai ba. Wannan ya kamata ka gane.
To in a wannan wurin, wannan ka'idoji din, shari'a Musulunci ya sharɗanta waɗanda suke zama shugabanni.
Kana so ka nuna she mai shi ya zama she mai shi ya zama musulmi dole?
Ban ce maka dole sai ya zama musulmi ba.
Aha, to yi magana.
Shugaban nake gaya maka cewa a Musulunci nake maka magana, wanda yake shugaba a Musulunci yana da sharuɗoɗi da yake cikawa kafin ya zama shugaba. Saboda an gwama abin, malamai sun kawo yanzu sai suka goya musu abin, aka ce shugaba sai ya zama na cewa shugaba kowane iri ne. Shi shugaba kuma mun sani cewa a addinance ma shugaba ana biyayya ga shi ne idan bai saba ma Ubangiji ba. Ba a biyayya ga wanda yake cewa yana saɓon Ubangiji kuma azzalimi ne shi, ba adali ba. Wannan duka musulmi sun yi ittifaki ga.
A wannan zalunci da bai da addini yayi.
Yawwa.
Gaskiya, gaskiya,
wannan abubuwan da aka daura mana, a wannan abubuwan da aka daura mana, ai mu muna magana akan constitution ne. Idan ka duba kuma zamanin Annabi da kake kuka kawo misali da cewa akwai mutane wanda ba musulmai ba, Yahudawa da wasu irin mutane da dama, haka ne. To amma su wani irin tsari suke bi? Duk wa'annan constitution din, shin tsarin Kiristocin, dakata Mr. Fuad, afwan, tsarin Kiristocin, shari'an Kiristancin shi ake bi? Ai Qur'anin ne, adalcin da muke cewa koma ma wannan Qur'ani shine yake ba da dama idan cewa mutane suka yi laifi, suka ce yanzu za a hukunta, suka ce ba su yadda ba, kana da zaɓi.
To ina kawo ka, kai baka san kaman akwai wasu ƙasashen duniya, baka san kaman akwai wasu ƙasashen duniyan da yake sun yi abin ga da kafanin ga man kaje wurin da irin zalunci da suke yi nan ba ƙaramin abu ba ne. Zaka ce kamar wurin nan kuma Alkurani bai yaki ba ne ko ya?
Amma ai yanzu bari in ƙara.
Ana tamban ka wurin da aka aje wannan abin na shi ana zalunci, ana wannan banzanci da sauransu, zaka ce muna Alkur'ani ne bai aiki ba?
Ba zai yi ce Qur'ani bai adalci ba, amma kuma in ka kalla zaluncin da ake yi.
To inda haka nan kuma Eh, ka ba da amsa.
ka ba da ansa.
Inda ba Alkur'ani zaka blame ba, nan kuma in wasu suna ban abin da yake bai dace ba, constitution ba shi zaka blame ba, ba zaka blame ba don ya ce kaka yi, mutanen nan ke yi, su zaka blame.
Mr. Fuad, Mr. Fuad, a dan dakata, a dan saurare ni da Allah, afwan. Wannan da kake cewa suna yin abubuwa da yake shari'a na Musulunci, amma kuma suna yin zalunci misali, kuma zalunci haramun ne a addinance. To kaga Qur'ani ya koyar da su zalunci ba, kamar yadda kake faɗi, kake cewa su ne suke zalunci. Yanzu zaka iya kwatanta mun zaluncin da suke yi misali a kashi 100, irin wanda suke yi ya kai kashi 2 irin wanda yake faruwa a Najeriya?
Oh, dan wa.
Ba zai haɗu ba.
Dan wa, dan wa, ina kawo ka, bari ina kawo ka, bari kawo ka, ina kawo ka ga wasu garuruwan da yake, bari baka sauran mu na minti 3, bari baka wasu garuruwan da ke, wato wanga garukan ga Pakistan, ga Iran, ga Saudi Arabia, ga Afghanistan, ga Iraq, ga Egypt, ga Malaysia, ga Sudan, ga Yemen, ga Qatar, ga wasu wurare cikin Nigeria, ga Brunei, ga Bahrain, ga Kuwait, ga Morocco, ga Bangladesh, ga Turkey, ga Libya, Ga Algeria.
Broda Fuad, tsaya haka, tsaya haka kawai, yayi yayi.
Ga Jordan, ga Oman.
To
Ina so ga wanga wuraren ga inda lissafo maka shegantakan da ake yi wurin nan, duk da cewa suna da wannan abin ga ka yi mamaki fa. Sai za ka blame shari'a ne ko dai za ka blame Alkur'ani ne?
Mr. Fuad,
Yanzu ka ɗauki Saudi Arabia, mu ɗauki Saudi Arabia, ita ne alƙiblan musulmai. Mu ɗauki Saudi Arabia.
A Saudi Arabia, to mu ɗauki Saudi Arabia yanzu.
Ita ne alƙiblan musulmai. Kana da labarin abin da ya faru ga ɗan jarida Khashoggi?
Khashoggi, kaga abin da aka mishi nan. Kaga na ma da constitution sun nan, constitution Saudi Arabia nan Alkur'ani ne fa, shari'a ne, amma kaga irin abin da aka yi cikin wannan wato kasan nan, aka ba da wannan order nan. Lokacin su zaka blame Alkur'ani ne ko zaka blame
Da yawa Qur'ani ne yanke masa hukuncin da aka masa?
Yanzu Mr.
Kaga
Fuad, Mr. Fuad, wato da Allah a ɗan saurare.
Kibla FM. Kibla FM, gidan wuya, gidan wuya, eh.
Duka ƙasashen nan da kuka kawo kuka bada misali da su. To yanzu tunda kun fara da Saudiya, za mu ɗauki abin daki daki mu gani. Sai mu ɗaura shi a matakin hankali da kuma shari'a na musulunci. Su Saudiya ƙasa ne na musulmi. Kuma babu wani wanda ke shakkan cewa a tsarinsu suna tafiya ne tsari na musulunci.
Babu wani ke ne.
Kan da yake kasan shine shari'a, babu wanda yake da shakka akan cewa tsari ne suke kai wanda yake na musulunci. Haka ne?
Ka ce su ne alƙiblan musulman duniya kawai ka huta.
Ka huta.
Kalla kalla, a'a, ba su ba, ai ita kasan ne, ba mutanen kasan ba. Kasan ne alƙibla, ba mutane ba. In mutane ne, yanzu abinda mutanen kasan suke yi, musamman shi bin Salman
Ai dama ban ce ma mutanen ba, ban ce ma mutanen ba.
Ai hujja ne, hujja ne akan shi, Brother Ibrahim. Ashe ne ya san kamar mutane mutumin mutum da ya yi abin ba dokan ba.
Shikenan.
Hujja ne akan shi.
Ka gani kenan, ka faɗa da bakinka, hujja ka faɗa da bakinka.
Hujja ne kanka.
Mr. Fuad, kamar babu fahimta abin da nake faɗi. Malam Ibrahim, da muka yi magana da kai tun farkon maganan cewa nake su mutanen ne, mun yi maganan nan da kai a farko. Malam Mr. Fuad, ka ji nace mutanen da ka kawo magana son zuciya, nace maka su ne za su haɗu in suka cire son zuciyan sai suka tafi akan tafiya guda ɗaya. Yanzu in suka tafi akan tafiya guda ɗaya suka cire son zuciyan, za su yi abin da shariɗan da tsarin na Ubangiji ko ba za su yi ba? Yanzu Saudiya da kuke kawo ai shi wannan bin Salman, ba mutane ne suka tsaya suka yi ijtima'i akan cewa shari'ar musulunci ba. Su mutane ne wanda suka zo suka gaji abin, kuma tsarin Saudiya da suke da da na yanzu da bambanci.
Dan wa za mu sallama da mutan duniya, amma zan maka wani tambaya ɗaya, ina baka haƙuri ka bani yan sannan ba da wani na ce ka ce ba. Tambaya ɗaya ne, ka bani amsa. Kuma wannan tambayan ga zai sa in san kaman kana da wani pointin da yake zai reason, ba da wani passion ba ne, amma reasonable point ne. Tambaya ɗaya ne ina son kuma ka bani ansan nan. Ban so kaga ina nanatawa domin na san ka je kana son ka bi ta kurun nan, neman na son ka bi ƙofar nan. Sai sa tambaya ɗaya zan yi maka, Brother Ibrahim da masu sauraron Cable FM, ku zama alkalai. Cikin constitution Nigeria, constitution na ƙasar Nigeria, faɗi mini wuri ɗaya, ɓangare ɗayan da yake ya ci karo da wato Alkur'ani. Bangare ɗaya shi kawai nake so, ban so wani dogon magana. Faɗi ɗaya shi mu san kama a ga matsalan nan nan. Faɗi, muna jinka.
Shi kenan kawai wanda kake so, abu kawai abin da kake so in kawo maka kenan.
Faɗi muna cikin constitution Nigeria nan, gashi nan karara kazanga yana cin karo da Ubangiji.
To misali, a cikin mu abin da muka sani a shari'a na musulunci, Qur'ani, bari in kawo maka wanda ke misali.
A'a, ne cikin constitution na ce, constitution Nigeria na ce, ya haƙuri. Na baka haƙuri bawo, na baka haƙuri. Yes.
Na'am. Yanzu misali, me hukuncin wanda ya yi zina a constitution?
Wai a
Ai an tambaye ka ne, yanzu kai ka sake yin tambaya ne ai. Kai aka tambaya.
Kai ka gaya mini, ni ka gwada mini cikin constitution ga abin da ya
Sai ka ce a constitution kaza ne, a Qur'ani kaza ne.
Yanzu misali, a Qur'ani Ubangiji ya gaya mana cewa
Gaya mini. Ba Alkur'ani na ce ba, no, ban yadda, ban yadda, ban yadda da wannan. Na ce gwada mini constitution nan, karanta constitution ka ce nan ganga ya ci karo da wato Ubangiji.
A doka na kasan mu na Najeriya, wanda ya yi zina ba shi da wani hukunci.
Wanda da ya ma mace ciki aka kai shi kara, kira shi a kai shi police station.
A Ba gaskiya bane, ba gaskiya bane, ba gaskiya bane.
Wannan ba wannan ya jijjigu a masa haƙuri, ya jijjigu haka.
Mr. Fuad, Mr. Fuad, Mr. Fuad, a jira ne in gama mana. Malam Ibrahim, yanzu misali shi bai da hukunci, saboda iyakan abin da za a mai a doka na ƙasa, in ya amsa cewa shi ne ya yi, shi ne ɗauki responsibility na wannan yaron da wannan yarinyan har ta haihu.
To, muna To yanzu ka san in ba Yahude zamanin manzo Allah, ina kawo ka zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin A'a, na san da za ka zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba Yahude ya je zina, manzo Allah na cire kanshi ko bai cire kanshi?
Ba haka bane. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ba ka bari na karasa.
Kibla FM. Kibla FM.
Yahude ya zina?
Eh.
Kibla FM.
Eh.
Manzo Allah ya cire kanshi kuma?
Yana yin ko bai yi?
A'a, bai taɓa yi ba. Saboda
Thank you.
Ana jefe shi, ana jefe shi ko ba a jefe shi?
Hukuncin mazinaci.
Ashe nan ka gan kaman kasa da yake nan manzo Allah ke zama da mutane o. Ka gan bai dibiye ma kowa dokan wannan Qur'anin da kace shi ya kamata yin nan. Nan manzo Allah bai yi wannan ba o.
Mr. Fuad, Mr. Fuad, abinda manzon Allah ya yi akan mazinaci.
A'a, ina so ka gane, Brother Ibrahim, ka kuma ka shigo ka kiya mishi gaskiya.
Haka ne, wannan magana haka ne, haka ne.
Manzo Allah gashi ne yana zaune cikin kasa ɗaya, shine wannan lokacin ma za ce shine shugaban wannan kasan, annabin kuma na Allah. Ka gani wannan abin na bai ma Yahudawa ba fa o. Amma kasa ɗaya suke.
Broda Fuad, Broda Fuad, ka gaya masa cewa yanzu haka yanzu haka a Najeriya fa muna amfani da akwai
Sai ka kana cewa kamar Najeriya a yi ma wanda ba musulmai ba. Na'am.
Mr.
a Najeriya yanzu haka ana amfani da tsarin
Fuad, Malam Ibrahim.
Wa dan waya
musulunci a shari'u na arewa. Ya san saurare ni, ka saurare ni minti ɗaya.
In ba mu bari ya In ba mu bari dan wanga dan wadaga Bahrain, ina son batun shi sosai, ina son batun shi yanda ya zo da jazaban da yake yin da tuntubin ga, ya kamata mu ba shi dama je sha ruwa. Muka zo next program mu. A ni ban ba ka ci jigani ba, ka san yanzu ga dai ka da A'a.
Yanzu ka dakata.
A mun ji tausayinsa ne. A Broda Fuad, 30 seconds. Ina so in gaya masa cewa yanzu haka a Najeriya fa ana amfani da tsarin musuluncin fa kotunan mu.
Ni ba ku bani na yi magana ba. Kai ka ce kaza, Mr. Fuad ya ce kaza, kai ka ce kaza, ina son in yi magana, kun hana da in yi magana.
A'a, ba gaskiya bane, ba gaskiya bane. Kusan minti 30.
Mun baka dama. Mun muka baka dama ai.
Kusan minti ina kawo ka. Kusan minti 30 da sama na shuru, ku biyun kake magana muna ji. Ka gan da na shigo ciki yanzu nan, dan waya manta ma kama yi magana ya fi minti 30 sannan na shigo. Zafin jijjigawan kenan, zafin jijjigawan.
Abin da nake so, Mr. Fuad, shine idan ka kawo point, sai ka bari in yi magana kafin Malam Ibrahim ya yi magana. Amma idan ka kawo kuma kafin in yi magana, Malam Ibrahim zai yi magana. Ba za mu fahimci juna ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Abin da nake so kenan.
Saboda ƙarancin lokaci ne, ban so muna jan magana ne, ƙarancin lokaci, ka gane? Eh, amma maganan ka.
Yawwa, na fahimta.
Na'am.
Na fahimta. To amma abin da nake so in ce shine, ni ina son in yi magana akan hukunci. Ai ka ce ne a gaya maka doka, misali me hukunci a constitution wanda ya zina.
Na ce abin da ka ce, sai na ce abin nan, abin da ka kana gwada kaman a yi ma kowa cikin Najeriya, including wanda ba musulmai ba.
Kuma muna magana akan constitution da
Na ce maka manzo Allah bai yi ba, shi yasa wannan abin nan bai yi Bai yi, bai yi.
Bai ba.
Abin da nake cewa shine, shi Qur'ani shine ya ba da dama wanda ba ma musulmi ba ya rayu da addinin shi, wani addini ya rayu a ƙasan shi. Amma babu wani addini da ya da musulunci.
To haka A haka ake yi Najeriya, a Najeriya haka ake yi.
rayu ya ba musulmai
Ana aiki.
Ba haka bane, Mr. Fuad.
A'a, zaman da ake yin nan irin na manzo Allah ne, bai masa ma kowane addini ba.
Broda Fuad, Broda Fuad, a bani minti ɗaya in yi magana.
Mr. Fuad, Mr. Fuad, yanzu hukuncin da yake misali a shari'a na musulunci, wanda ya zina mazinaci, me hukuncin shi?
Kai pointin guda guda da kasa kake da. Ya salam, ai wannan na gama da kai.
Broda Fuad, bari masa magana.
Nake so abin da nake so ka bani amsa akai kenan.
A'a, wannan dan wa Dan wana ga maka kamar manzon Allah shi shugaban kasan zamanin nan na wannan kasan shi nan, akwai wanda suke yi wannan abin da kake faɗi wanga cikin Madina, manzon Allah bai tanka su, ba musulmi bane, ba su kan jurisdiction shi, bai musu wannan abin nan. Sai kaga ce sai kaga A sai kaga zo ka ce a yi ma mutane kowa cikin Najeriya dan wa kai haƙuri.
Suna da hukunci. Suna da hukunci. Suna da hukunci. Suna da hukunci. Suna da Suna da hukunci, suna da hukunci.
A kai haƙuri, kai haƙuri. A, kai haƙuri.
Na gaya maka suna da hukunci ai.
Sai nake ga maka manzo Ba manzo Allah ba wani ba duk wanda manzo Allah ke sa musu wannan hukunci nan na dokan musulunci musulmai ne.
Suna da hukunci, amma ba hukuncin da kai magana ba. A, kai abin da kace kai cewa cewa kai An sare mai kai, cewa kai an sare mai kai. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani wanda aka taba sare mai kai.
Ba Ni ba sare A ban yi son kalma ba, Ni ban ce an sare wani kai ba.
Aka jefe. A to mistake kai.
A ban bari ba. Je ka kawo wannan ɓangaren da na ce, je ka kawo ka ce ni na ce wai wanda ya je ya zina manzo Allah ya sare kai.
Dan uwa, bari karɓi magana. Ka bani minti da, a bani minti da.
Ba hukunci.
A bani minti da, a bani minti da, a bani minti da. A'a, kai ka ce ba mu baka lokaci, ni ka bani yi magana.
Eh, zaka ci gaba. Abu ɗaya nake so, abu ɗaya nake so.
Ka bani yi magana.
Shin zaka ci gaba ko abu ɗaya zan faɗi, ya haƙuri. Shin wannan maganar da na ce Mr. Fuad dazun ya faɗi, yake cewa shin annabi ya cire masa kai ne wanda aka kawo shi ya zina koko bai ba? Ya cire masa kai ko bai cire masa ba? Ya faɗi haka koko bai faɗi ba?
To inda na ce ba su ya cire kai ne ba.
Ni na ce maka ta yiwu kuskure ne.
To inda na faɗi haka ne, ba hukunci shi ba cire kai ba ne. Jefe.
Yawa. Jefewa ne, ai ni na faɗa, na ce jefewa.
Yawa. Jefewa ma ba
To dan uwa, bari yi magana, bari yi conclusion, dan uwa.
Dun da wannan Dun da wannan ka zo ga ya Fuadu ya je jiga ka.
Dan uwa, bari yi conclusion. To brother Fuad,
Ka zo ga Fuadu ya je jiga ka.
ya jijjigu, brother Fuad.
A baka zo ba ka mai good point. Amma wasu ɓangare da mun jijjiga ka. Na'am.
Brother Fuad, abinda nake so in ce masa shine wannan magana da yake yi na shari'a ko aiki da Alkur'ani haka ne. Har yanzu fa a Nigeria an baka dama idan kana arewa kai aiki da Alkur'ani. A constitution ma akwai, yana rubuce. A kotunan mu muna da shari'a court wanda in kana so amma aiki da Alkur'ani ne, you are free to go, ka je wurin amma aiki da Alkur'anin ka. To abin da nake so ka dawo kai shine, na ji ɗazun kayan magana a kai su mutanen ƙasan su are they ready, suna shirye da su yi accepting ɗin wannan tsari ɗin? Shine abin da nake so ka fahimta. To ya kamata mutanen wannan yanki ko mutanen ƙasan su ne da su Ban gama ba, ka saurare ni, in na gama da ka yi magana.
Zan iya baka ansa?
Ka fahimta? Shin mutanen ƙasan yanzu idan ka ce wa mutum, akwai irin cases ɗin da in ka ce a kai mutum kotun shari'a musulunci, da ka ji ya ce ma shi ba zai je wannan wurin ba, kuma ya je a masa aiki da constitution ɗin. Shin shi ba musulmi ba ne kenan, ko kuma bai son adalcin ne da bai so ya je a masa aiki da Alkur'ani? To abin da muke faɗa maka shine, wato su mutane su kasance sun gyara halinsu, sun gyara zuciyarsu, ko da wani irin tsari ne za su iya rayuwa. Ka fahimta? Idan kuma mutane ya zama sun kasance corrupt, wallahi ba da ƙur'ani ba, ko da menene aka saka musu, wallahi ba za su yi wannan abun ba. Shine abin da nake so dan uwa ka gane. Mutane su ya kamata su fara gyara halayyarmu kafin nan ya kasance mu ce za mu yi aiki da wannan littafi na Alkur'ani din.
To yanzu abin da nake so in ce maka shine, na farko, maganganun da kai maganganu kusan gaba uku. Mun fara akan gaban farko da kai magana cewa su mutane din sun shirya, kamar da shi ka fara ko? To su mutane din da kake cewa sun shirya, su al'umma din, ai shine maganan da nake ce maka, shawaran da nake ba su yanzu, su cire tunaninsu akan wancan tunanin. Wannan ina baka amsan ka na farko ne. Su dawo da tunanin su cewa ga fa inda mafita nan yake. Sannan su kira malaman nasu, sai malaman nasu su cire son zuciya da ke tare da su, saboda alƙiblan mutane da wanda suke kaɗa mutane, musamman mutanen Najeriya, inda tasirin su yake, sun tasiranta a jikin malamai ne. Idan malaman suka haɗu suka cire wannan son zuciyar da ke tare da su, suka yarda da wannan ƙudurin na al'umma cewa sun yarda, to za a warware duka wannan matsaloli din. Sannan matsalan cewa wani ya je wai ya ce ga kotun musulunci, ya ce shi bai je kotun musulunci ba, ya gwammace je constitution, ai saboda malaman ne ba su nuna musu cewa hakikanin musuluncin ga yanda yake ba. Mu musamman mutanen arewa muna musulunci ne kadai saboda an haife mu, mun taso mun ga iyayenmu na sallah, muke sallah. Ka rage, kar ka kara.
To dan uwa, na gode da magana ka, magana ɗaya.
Afwan, bari in sauka, bari in karasa tukunna. Wannan dalilin yasa muke kiran kanmu sunan mu musulmi, ko in ce ake kiran mu. To wannan dalilin yasa idan mutum ya sata zai gwammace station, in ya je police station, aka kai shi police station, za a zane shi ne ko kuma a daure shi kawai, a biya a zo a yi belin shi a sake shi. Amma idan ya koma shari'ar musulunci fa, ya san hukuncin shi. To inda malaman za a koma ya san cewa yanzu dokan ƙasa ga abin da ƙasa ta yarda da shi ake hukunci a matsayin shi na musulmi, to a cikin biyu ne kawai zai yarda. Yanzu idan ƙasan ta zauna akan wannan hukuncin, ya sani cewa fa yanzu in ya je ya sata ga hukuncin shi, kai za a yanke masa hannu, to ba zai je ya satan ba fa.
Saboda ya sani a cikin biyu zai sa ran shi, in dai ya je yayi aka kama shi, ya san makoman shi. Yanzu ba maganan wai ya yadda ba ne ko bai yadda ba, ai maganan da muke yi kenan. An bar hukuncin Ubangiji yasa shi ma mutane sai suka ga suna da nasu zaɓin, cewa yanzu ina da zaɓi a mun hukuncin Ubangiji ko kar a mun. Tunda na je na yi sata, yanzu an ɗaure ni, an zo an yi beli na, an sake ni, to in na mutu Ubangiji zai mun hukuncin wannan satan da na yi ko ba zai mun ba?
So dan uwa, haka ne.
Dole kana da wannan hukuncin za a maka.
To shine yanzu da To yanzu dan uwa, a ƙarshe da ƙarshe, menene abu na farko? Domin idan ka tuna maganganunka da ka fara yi, kawai abin da ka ce shine kawai a ɗauko ƙur'ani a saka, ba kai wa'annan maganganun cewa ma mutane su haɗa kai su fahimci ga abin da ya kamata su yi, sannan malamai su wayar wa mutane kai da sauransu ba. To yanzu kuma ka kawo maganan cewa a waye, wanda kuma shine ya kamata a farko.
Malam Ibrahim.
A na fahimci, ka saurare ni, bari karasa.
Afwan.
To yanzu a conclusion, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. A conclusion, daga ƙarshe, a ƙarshe yanzu wani abu guda ɗaya ne wanda idan kana so ka faɗa wato mutanen Najeriya, especially Arewa, wanda da zai taimake su har su kai ga wato sun tsayar da wannan constitution ɗinsu na Alkur'ani ɗin, me ya kamata su fara yi? Guda ɗaya kawai nake so, guda ɗaya.
Ok, to amma ya haƙuri, akwai dan abu da nake son dan yi ta'aliki akan abin da ka faɗi, sai in baka amsa.
Kai haƙuri, kai
Na maganar cewa da farko abin da na fara shi, abin da na fara, wancan magana din da na ce maka littafin Allah, ai shine title na maganan da muka fara. Ai ba zai yi in kawo maka magana kafin in kawo maka cewa ga abin da nake nufi ba. Sai na gaya maka ga abin da nake fatan ayi, sannan sai ka tambaye ni dalili. Kuma da haka muka fara ai. Da ka tambaye ni dalilin, sai na gaya maka cewa to ga abin da ya kamata mutane su yi. Na farko, su mutane din su gane cewa babu mafita a wancan, yanzu su dawo su ce ma Allah yanzu ga abin da suke so yanzu ya jagorance su, sai su koma gurin malamai. Malamai idan suka ga al'umma ta dawo gare su da fatan su kuma a matsayin su na shugabanni na addini, to farko dole za su fara cire wannan son zuciyar da wannan bangarancin a ransu, saboda wa'annan mutanen da suke shugabanta suna da haƙƙi a kansu, ko su yadda su jagoranci mutanen nan a yi abin da ya dace, ko su
Amma fa dan uwa, abin da nake so, karka ce na shiga maganan ka. Kai fa yanzu da bakin ka kake cewa malaman nan corrupt, corrupt malamai ne, kuma kana maganin cewa talakawa su je wurin su, su je wajen corrupt malamai kenan.
Mana. Eh mana, to abin da nake ce maka shine su malaman, su al'umma idan suka gane yanzu suka daga mafitan su malaman, na gaya maka za su cire son zuciya. Mun yi wannan maganar da kai tun a farko. Ai abin da ya kawo suka zama corruption, son zuciyar da suka sa a ransu. Ai na ma baka misali nake ce maka babu buƙatar sai sun koma gurin 'yan siyasa, malamai.
Na farko dai yanzu malamai malamai su ne da su fara gyaruwa kenan.
Al'umman su ne za su fara gyaruwa, ba malamai ba, saboda su malamai yanzu kuma da malamai sun gyaru al'umman ba su gyaru ba, aikin banza ne. Su al'umman, saboda al'umma ne ke zaɓe, al'umma ne ke da haƙƙi. Saboda wahalar da mutane da malaman suka dinga yi, yanzu malaman idan suka kawo musu ma wani abu ba lallai su yadda ba. Amma in mutanen ne suka haɗu, malaman na tsoron ma su fito yanzu su ce kaza, saboda muyagun abubuwan da suka ma mutane. Akwai malaman da ka ba da misali da gaske akwai su na Allah. Wannan mutanen in suka haɗu, ai gurin su za su je. Idan suka je, su kuma wa'annan wanda suka san abin da ya dace din ba su shiga harkokin wa'ancan commercial scholars din, su ne za su kira su, to yanzu fa tunda dukan mu musulmi ne, mun yi imani da kaza da kaza da kaza, littafin mu ɗaya ne, maganan bangaranci da maganan bin siyasa, demokradiyya, wancan fatin wancan, duk ba shi ba ne. Yanzu za mu dawo da talakawan mu da almajirai da jahilai, mu da muke malamai mu ne shugabannin su. To yanzu ga al'umma sun tinkaro mu da bukatun su, kuma mu da kan kun sani wannan shine mafitan mu duniya da lahira, kuma babu wani barna a cikin shi. To yanzu me ya kamata a yi? Kowa mu yanzu za mu zauna mun yi imani da wannan abun, sai su gyara kansu, su cire wannan son zuciya. Yanzu sai a tinkari abu guda ɗaya. In har za su iya haɗuwa akan fati ɗaya, wannan mutumin malamin nan bai sallah a masallacin wane, wannan malamin bai sallah a masallacin wane, wancan bai sallah a masallacin wane, amma za su iya haɗuwa yanzu misali a gidan Atiku, wannan ya ce ma wannan kafiri, amma su haɗu akan jam'iyya. Me yasa ba za su iya haɗuwa akan abin da yake shine zaɓin da Ubangiji da hukuncin da Ubangiji ya saukar mana ba? In har ni da kai za mu iya haɗuwa yanzu, in ba mu yarda da ra'ayinmu na juna ba, za mu iya haɗuwa mu zaɓi Peter Obi ko mu zaɓi Kwankwaso. Me yasa ba za mu yarda akan abin da muka yi imani da shi cewa Qur'ani ba, kuma muka yarda mu imani?
To ai malam, wannan za mu iya cewa ya ɗauko tarihi ne tun daga zamanin sahabbai, domin ka tuna ga waƙiyan da ya faru da jikan Annabi, ai musulmai da musulmai ne suka yi, kuma kowa yana maganan cewa akan daidai yake. To kaga za mu iya cewa wannan abun ya ɗauko tarihi ne tun daga lokacin annabawa.
To dan dakata, dan dakata. Shi tarihin da yake ɗaukowa, shi tarihi ana iya canza shi in ya zama ba daidai ba ne, ko ba a iya canza shi?
Sosai ma ana iya canja.
Tambaya na biyu, ana iya, to wannan da ka ɗauko cewa na tarihin jikan Annabi misali, yana yiwuwa a shari'a Kai ka sani, ba sai an gaya maka ba, waɗanda suka kashe shi su suke kan bata, ba shi ne yake kan bata ba. Duk duniyar musulunci
Exactly, to amma haka ne, amma akwai wayanda suna magana ijtihadi, ai kai ka sani.
Suke magana ijtihadi mene?
Na cewa wanda suka fita a ɗaya ɓangaren su ma sun fita a tunanin cewa shi ne yake ba daidai ba. Wanda littattafan suna sun rubuta wannan abubuwa, duk da dai abu ne ba.
Wannan abun, akramakallahu, wannan wani abu ne wanda yake ra'ayi ne na wasu malamai wanda suna da ra'ayi akan rikicin da ya faru, amma su kansu sun sani Annabi ya faɗi cewa har kafin a kashe shi wasu mutane za su kashe shi a lokacin da wane yake shugaba, ba na son in kira suna, wane zai kashe Al'umman da za su kashe shi al'umman shi ne.
Eh, exactly, haka ne.
To amma wa'annan mutanen da suka kashe shi, sai ya nuna cewa shi abin da yake kai yake kira a kai ya tafi a tafi a kai ba daidai ba ne. Filasali abin da yake cewa fa da ya fito, cewa yake na fito ne domin in kawo gyara a cikin al'umman kakana. Kafin su kashe shi sai da ya ce musu, "Shin ba ku gane ni ba ne? Ashe ba ni ne Husaini dan Ali ba, dan annabin ku, dan Fatima?" Suka ce, "Mun gane ka."
Eh, haka ne, wannan haka yake, wannan haka yake. To amma in ka duba maluma na yanzu, dan uwa, gaskiya maganan da kake na game da cewa za su haɗa a gidan Atikun, amma maganan su haɗa a inuwa ɗaya ɓangaren addini, da mu iya cewa abu ne kamar mawuyaci, sabila da saɓaninsu a addini ya fi na komai, za mu iya cewa zafi, domin kowa yana ikirarin magoya bayansa kamar su ne source of income nashi, yana samun na kashewa. In kuma suka haɗu wuri ɗaya, to waye zai zama shugaba kenan? To ka gani bayan ɓangarorin
Dan wa, mun gode da kira da kuma contribution. Wow, dan wannan very kaga ko da yake mun disagree wasu ɓangare, amma gaskiya yana da very deep cikin tunanin shi kuma.
Gaskiya.
Akwai wasu bangarori Ya make wasu great point, amma dai dole mu agree wasu ɓangare, wasu ɓangare kuma mu disagree.
Ya yi ƙoƙari.
Brother Ibrahim, ba mu final remarks ka musallama da mutan duniya. Na'am.
To ai brother Fuad, yanzu kan sai dai kawai mu sallama wa mutan duniya, mu kira wato a yi wannan zaɓe, muna addu'a a yi lafiya a ƙare lafiya, kuma Allah Ubangiji ya taimaki Qibla FM da masu sauraron mu a dukkan duniya a duk inda suke. Na gode, brother Fuad.
Brilliant. Mun gode maka, Brother Ibrahim. Wato mun gama wannan tattaunawa lafiya, sannan kuma ya yi very engaging, believe me. Da wannan, the next time za mu zo mu have wannan political open discussion, na ji daɗin ya kira kuma mu ci gaba da sauran tattaunawar mu a nan Qibla FM. Muna fitowa da abubuwan nan ne direct, ba kame-kame, a aje shi sakiya, kowai faɗi nashi, ya faɗi, na faɗi, sun faɗi, mun faɗi. Ba a kira Qibla FM gaya, ba a zuwa Qibla FM gaya, ba a shigowa Qibla FM gaya. Ƙasar Najeriya muna fata Allah ya ba ta zaman lafiya, sannan kuma wannan zaɓen da za a zo a yi year 2023, next year kenan, amma ana cikin season da muna hope Ubangiji ya select a wato wanda yake shine the best candidate, ya ba mai shi sa'a, mai shi ya win. Sannan kuma waɗanda za su jefa kuriyar nan kuma su yi tunanin ƙasar su Najeriya farko, sannan su duba sauran abubuwan nan. Until the next presentation, tunana Fuad Umar, muna hope dukan ku have a good night. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Again, www.qiblafm.com. Until then, salam.